Mallakar miji ba ƙaramin aiki ba ne, don shi ma ba zai yarda a mallake shi ba. To abin da ake kira mallaka, ina ga fassara guda biyu ce. Akwai matan da sun an ce mallakan miji, abin da suke nufi su zama su za su ce a yi, su za su ce a bari. Ma'ana ba ka da iko ka yi wani abu sai ka tuntuɓi matarka. Ba ka da iko ka bar wani abu sai ka tuntuɓi matarka. To kaga wannan ai mallaka ce ta zalunci. Kuma ba wani ɗan adam da zai so a yi masa irin wannan mallakar. In ba Allah ba wanda yake da iko ya mallake ka ya ce yi, yi na yi, bari na bari. Akwai kuma mallaka ta zaman lafiya. Mace haƙoƙinta guda 10 da Allah ya ɗora mata ya zama mijinta yana iya sauke mata su, yana ba ta ci da sha da sutura da magani da kwalliya da tsafta da lokaci da gurin da za ta kwana da mu'amalar ta aure da mutunta ta da girmama ta da girmama iyayenta. In ya mata ba daidai ba ya ce Allah ya baki haƙuri, in ta yi daidai ya yaba mata, ya ba ta lokaci su hira, ya yi tafiya da ita, ya dawo a kan lokaci, ya girmama ta a lokacin da take budurwa da lokacin da ya aure ta har zuwa lokacin da ta tsufa. Idan kyau ne yasa ya auro ta, kada bayan kyan ya juya mata baya. Idan ƙuruciya ne yasa ya auro ta, kada bayan ƙuruciyar ta ƙare ya juya mata baya. Idan arziki ne na mahaifinta yasa auro ta, kada in ba arzikin ya juya mata baya. Idan mulki ne ko kujera ta sa ya aure ta, kada ranar da ba kujeran ko ba muƙamin ya sa ya juya mata baya. Ma'ana ya riƙe ta a kowane lokaci har zuwa tsufa har zuwa mutuwa. In wannan ce ma'anan mallaka, to ai wannan abu ne mai kyau da musulunci ya kira a yi, kuma ana son miji mace ta mallaki mijinta ta wannan fuska. Shi ma kuma ya mallake ta ta fuskan cewa za ta ba shi haƙoƙinsa da shari'a ta ɗora masa. Haƙoƙin nan kuwa ba su da yawa, haƙoƙi ne guda 9. Haƙƙi na farko shine in ya ce yi, ta tashi ta yi. In ya ce bari, ta bari. Ba wanda yake so a duniya ya ba matarsa umarnin yi ta ƙi, ko ya ce bari ta ƙi bari. Sannan ta kiyaye masa kanta, kada ya kama ta tana chatting da tsohon saurayinta ko tsohon bazawarinta, ko kuma tana yin wasu abubuwa da yake akwai cin amanan aure a ciki. Sannan ta tsare masa dukiyarsa, kada ta ɗiba bai sani ba, ko ta sata bai sani ba, ko ta yi masa almubazzaranci, ko ta lalata masa dukiya. Sannan ta zama ta iya kwalliyar da in ya kalle ta zai farin ciki. Ya zama ta iya girkin da in ya ci zai ji daɗi. Ya zama ta iya maganganun da in ya saurara zai ji daɗi. Ya zama tana da ladabi, tana da tarbiyya, kuma tana ganin girman iyayensa da danginsa, kamar yadda shi ma yake ganin girman iyayenta da danginta. Tana marhaban da baƙinsa. Ya zama duk wanda ya mu'amala da shi zai ga tasirin matarsa hatta a ofis ɗinsa. In malami ne, za a ga yadda ya rawani da yadda ya hau mumbari, an san matarsa ta taimaka masa wajen hawa mumbarin nan, ko maganganun da yake babu wata damuwa ta gida a ciki. Don wasu lokutan za ka ga damuwar gida ma takan iya sa mutum aji a cikin maganganunsa. In ɗan siyasa ne, in ɗan kasuwa ne, in ma'aikacin gwamnati ne, in ma'aikacin Freedom Radio ne, ko ma ina yake, a ga cewa matarsa tana cikin mai tasiri wajen sa shi ya zo ofis da wuri, kuma ta gama masa girki da wuri. Ma'ana dai abubuwan nan, ganinsa yana ganin abu mai kyau, kunnensa yana jin abu mai kyau, hancinsa yana shaƙa abu mai kyau, bakinsa yana cin abinci mai kyau, kuma in ya zo gurinta yana jin akwai hutu, baya jin tsoro in zai shiga gurinta, kuma baya farin ciki in zai fito. Duk ranar da aka wayi gari in zaka shiga gida gabanka yana faɗuwa, in zaka fito kana murna, to matar da ke ciki ba ta kirki ba ce. Haka duk ranar da aka wayi gari matarka tana murna da fitarka, tana baƙin ciki da dawowarka, to ba ta jin daɗin zama da kai. Saboda haka zaka iya auna ka mallaki matarka ta fuskan shari'a, ta mallake ka ta fuskan shari'a ta waɗannan ma'aunai guda biyu. Ka auna cewa duk sanda ka tinkari gida me kake ji, haka in zaka fito me kake ji. Haka ke ma in mijinki aka ce gashi nan ya tinkaro gida, ya kike ji? Sannan in ya ce zai fita, ya kike ji? To in ka ga mace Allah Allah take ka fita, saboda sai ka fita take walwala, kuma baƙin ciki take ka dawo saboda dawowarka yana sa ta a takura, ko kuma Allah Allah kake yi kai ma ka fita saboda ka san zamanka da ita ba daɗi. Kuma duk sanda zaka dawo gida ranka a ɓace yake, ba ma ka son ka dawo gidan sai ya zame maka dole ka zo bacci. Kana da majalisar hira bayan an gama ofis, sai an je an yi hira, an yi gulma, an yi waye, kafin a zo gida sai dare yayi. In ma kwalliya aka yi ma, kwalliyan nan ta riga ta susuce, in abinci aka yi maka ya riga ya huce. To wannan shine mallaka ta shari'a. Kenan mallaka iri biyu ce. Akwai mallaka ta zalunci, mutum ya mallaki matarsa ya dinga wulaƙanta ta, yana tozarta ta, yana dukanta, yana cin mutuncinta, amma ba ta da bakin magana. Akwai kuma mallaka da za ta yi miji Ta ƙwace mata dukiya, ta raba shi da ƴan uwansa, ta raba shi da iyayensa, ta raba shi da abokansa, ta jawo ƴan uwanta, ta jawo ƴan danginta, ta jawo komai komai a siya mata, a siya wa ƴaƴanta, a zalunci kishiya, a zalunci ƴaƴan kishiya, ta raba shi da ƴan uwanta ta kawo nasa, ta raba shi da iyayensa ta kawo nata, ta raba shi da abokansa ta kawo ƙawayenta. Ya zama komai ita kaɗai take moran mijin, ko ba ita ta haife shi ba, yana da ƴan uwa, yana da iyaye, yana da dangi, yana da abokai, amma ba sa moriyarsa, daga ita kawai sai ƴan uwanta. To wannan mallakar ba mu yarda da ita ba, kuma mallaka ce ta zalunci. Kamar yadda ba a yarda namiji ya mallaki mace a zalunci ta ba, haka ba a yarda mace ta mallaki mijinta ta hanyar zalunci ba. Amma mallaka ta shari'a, kowa ya samu haƙƙinsa, ya zama za ta iya sadaukar da ranta saboda kai, kama za ka iya sadaukar da ranka saboda ita. Za ta iya baka duk abin da ta mallaka don ba ta da tsoro, za ka iya bata duk abin da ka mallaka don baka da tsoro. Za ka iya zama da ita a kowane hali, sawa'un tana da ciwo ko tana da lafiya ko ba ta da lafiya ko ta tsufa, ko kuma irin kwalliyar da take yi ma yanzu ya kai lokacin da kwalliyar ma ba kyau take ba, amma duk da haka kana son ta, domin a gidanka ne ƙuruciyar ta ƙare, a gidanka ne ya ƙare, a gidanka ne lafiyar ta ƙare, a gidanka ne arzikin ya ƙare, a gidanka ne dira da lafiyar take da shi ya ƙare. So ba za ka wulaƙanta ta ba a farkon rayuwa da tsakiyar rayuwa da ƙarshen rayuwa. Domin aure ba abu ne da ake ritaya ba, balle a ce ai ta yi ritaya yanzu fansho take buƙata da garatuti. To irin wannan shine a karama kalla abin da ake kira mallaka na shari'a.